Yanzu idan mun ce mataki da dabara za su iya sa mu samu Allah ya kare mu, sai zama kayi Allah tashi in taimake ka. In ka ce wannan sababin shi ne kaɗai zai iya sawa, don Allah ina sababin yake lokacin da Annabi Ibrahimu alaihi salam aka jefa shi a wuta a sanadiyar wa'azi, wanda kuma ciki har da haɗin bakin mahaifinsa? Ina Annabi Musa da aka yi taron dangi da shi da mutanensa gaba ɗaya za a murƙushe su? Ina dukkan annabawa da suka wahala, waɗansu daga cikinsu da yawa fa fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun, a zage su, a ƙaryata, kuma a kashe su, kuma Allah bai ce su daina ba. Annabi Zakariya alaihi salam aka kashe shi, ɗansa Yahaya ya tashi shi ma aka kashe shi, Allah bai ce ka daina ba saboda akwai haɗari za a iya kashe shi. Tun lokacin da Allah ya ce ya je din, idhhab ila fir'auna innahu tagha, ai Allah ya san akwai hadari da har Annabi Musa da kansa ya ce inni akhafu an yaqtulu, ina tsoron za su iya kashe ni ba, amma Allah ce kalla da ka sai ka je. Ai akwai hadarin, amma ba a daina wani da hadarin da yake ciki. Wannan shine abin da da'awar musulunci ta gada. Duk wanda bai shirya wa irin waɗannan haɗarurruka ba, dama bai shirya wa da'awar musulunci.
Allah ya saka da alkhairi.
Duk wanda bai shirya cewa a hanyar da'awa zai iya mutuwa ba, to wallahi bai shirya wa da'awa ba. Ni ko wallahi duk da cewa na sha gaya muku, ina fata Allah ya bani tsawon kwana da zai sa in yi aikin alkhairi mai yawa da har zai iya sa in samu yardar Allah akan ayyuka na ibada tsakanina da Allah da ayyuka na karantarwa, da musamman wannan karatu da nace mun fara, ina so Allah ya bani tsawon kwanan da za mu karasa har in gama rubutun wannan littafi. Amma wallahi in dai mutuwa za ta zo ta shahada akan hanyar da'awa ta musulunci, wallahi fa marhaban biha, Allah ya kawo ta. Da muna dawowa da malam sai nake ce ikon Allah, yanzu fa kamar ma bai na tarfati ainihin wacce ba hati hali, kamar kin da bismillah ne yanzu da muna lahira, sai ce wallahi ko yanzu da muna aljanna. Na ce masa to wallahi ko in dai haka ne, wallahi a gani na yanzu ne muka yi asara, don yanzu Najeriya za mu je da kuma aljanna za mu je. Da Najeriya da aljanna wane ne su? Dukkan mu duniyar nan ba inda muke so mu je kenan. Matsalar ita ce kowa da timetable ɗinsa, lokacin zuwan ka ne bai yi ba, amma in ka san inda ake so a je can za ka je, ai kai kan ka samu shortcut, sai ma ka nema ne Allah ya kawo hanyar. Magana ta ba ta nufi wai ka yi sakaci ka je ka shiga cikin halaka, amma magana ta tana nufi dole ya zama fa muna da jara'a. Idan ɓarawo zai yi jara'a ya fito, ya san za a iya harbe shi, don Allah bai sa ba zan yi jara'a na san za a iya harbe ni kuma in je ya kalmar Allah ba. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau jama'a. Ina so idan irin haka ya faru ku ƙarfafa mana gwiwa ne, ku ce mana wala takhafu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Amma kar mu rinka karya wa juna gwiwa. Idan dalili na da'awa ya zo wanda hali ya sa za a tafi a jirgin sama ko abin da ya fi jirgin sama za mu je, amma wallahi shi ma ba zai hana samun haɗari ba, domin a cikin jirgin sama ma ana fashi, a cikin jirgin sama ma ana nuna bindiga, a cikin jirgin sama ma ana iya sa jirgin saman shi ma a juya shi ya je kibe a yi alkamura da waɗanda suke ciki. Haka yana da haɗari ba a ciki. Sannan kana iya kuma baka je wa'azi ba ma ka ce ka fasa saboda tsoron haɗarin da yake ciki. Kana zaune a gida akan gadon matarka, bala'i zai iya zuwa ya same ka ka mutu. Kullum kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alaihim al-qatl ila madajihim. Ba ka gara ma ka fita in mutuwa ce ka je ka mutu a can. Yanzu dukkan ku za ku ce da Malam Jafar Allah ya ji kansa da Malam Albani a harkar addini suka mutu. Yanzu akwai wani da a cikin ku da zai ce ya yi asara ko an yi asarar su? Ai ni ba suka ci kuna ce sun yi shahada, ni ba ku mun faɗar wannan. Ina so ku fahimta da kyau ba. Don haka ba magana ce yanzu ni in dai haɗari ne, wallahi babu wani irin haɗari a duniya da ban gani ba. An tsare mu an nuna mana bindiga, amma wannan muna da yawa kuma an ce mutuwar yawa kaka. Amma ni an bi ni har cikin gidana aka ja ka ɓalla ƙofa ta ƙarfe 2 dare, kuma aka nuna mun bindiga, aka kashe mun ido da toci.
Kuma ina kallon sa, yana kallo na, ina jiran lokacin da zan ji ya saki a sashi ne ya fasa mun ciki. Yanzu ga shi na gaban ku. Kamar yadda ban taɓa ba da wannan labarin ba, inda ni kaɗai ne wannan abun ya same ni, uqsimu billahi azim ba za ku ji labarin. Ina fata kun fahimta. Saboda haka haɗarurruka suna samun mutane. Sati 2 da suka wuce ɗin nan, inda ba don wannan dalilin wallahi ba faɗa ba, na yi haɗari a mota. Ni kaɗai na ina tafiya, ana ruwan sama, mota ta zame da ni, motar ta je ta shiga, ta faɗi, ta bugi wuraren da duk za ta buga, amma Allah ya fitar da ni lafiya. Wallahi ban gaya wa kowa ba sai yanzu da nake gaya muku. In ban da iyalai na kuma nace musu, Ba riga ya wuce ba. Kul man yakla'ukum bil-layli wan nahari min ar-rahman. Wa ke tsere da mutane ne kan dare da rana in ba Allah ba? Akwai ranar da ba mu shiga hadari na mutuwa mutum na a rayuwar mu. Don haka kar ka ji tsoron haɗari da zai same ka a kan hanyar Allah ne. Kar ka yi sakaci da ganganci ka shiga inda haɗari yake. Ka tambaya hanya tana da lafiya, kaza kaza, ka ji lafiya sai ka kama hanya kawai ka je abunka. In wani abu ya same ka, wannan Allah ne ya kaddara, ba kai kai sakaci ka shiga ba. Amma ka ce saboda akwai haɗari shi wancan lokacin a yi kuma a hanya kaza ta yiwu a yi, to ai kana zaune ma ta yiwu haɗari ne zai same ka. Wani mutum ba an ban labari cewa ya yi shekara 5 bai hau mota ba saboda kada ya haɗarin mota. Shi ya ga haɗari a gabansa, an ji wani ya fashe, sai ce wallahi ba zai sake hawa mota ba tunda haka mota take. Yana kwance a ɗakin matarsa, tirela ta ƙwace, ta je ta fita daga hanya, ta shiga unguwa, ta fasa ɗakinsa, ta sami shi har kan gadonsa, ta matse shi da jikin gini, ta fasa shi, aka samu hanjinsa a waje. Hanyar da Allah ya sa zai mutu ta hanyar mota ne, ko bai shiga wani zai shiga ya zo ya kashe shi. Sababin da Allah ya sa za ka mutu sai ka mutu ta wannan hanyar.